Tun bayan wani zance da kamfanin Orano mai haƙar uranium ya fitar, inda ya ce Yusufu Muhammadu ya yi handama da babakere da kuɗin da aka siyo jirgin fadar shugaban ƙasa. A yanzu dai al'ummar jamhuriyar Nijar na ci gaba da cewa Yusufu ya tsere daga jamhuriyar Nijar. To sai dai a wani bayani da muka samu daga wata kafar jarida mai suna Kibla Nijar, inda ta ce a daina yada ƙarya jama'a da saka al'umma cikin ruɗani, domin kuwa tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou da yi tun kafin babbar sallah ya bar jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Bahamas domin halartar wani babban taro, amma har yanzu dai bai dawo gida Nijar ba. Ba don haka a yi watsi da duk wata jita-jita da ke cewa zaki ya tsere. To dai alamar tambaya a nan shine, tun lokacin da ya tafi wannan taro kafin babbar sallah har yanzu ba a kammala taron ba. Sannan kuma tambayar da 'yan Nijar suke yi, me yasa bayan tashin zancen cewan kamfanin haƙar uranium wato Orano ya bai wa tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin kuɗin da ya siyo jirgin fadar shugaban ƙasa, sannan shi tsohon shugaban ƙasar ya kwasu wani kuɗi a asusun gwamnati wanda ya ce da su aka yi amfani wajen siyo wannan jirgi? Yanzu dai haka 'yan Nijar na jira su ga mai gwamnatin CNSP za ta yi dangane da wannan zargi da ake ma tsohon shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar na cewar ya yi amfani da kuɗaɗe har kala biyu domin siyo jirgi, wanda yanzu ake tuhumar ina kuɗin fadar shugaban ƙasa ya shiga, wanda aka ce an ɗibi wannan kuɗi na asusun gwamnatin jamhuriyar Nijar an siyo jirgin fadar shugaban ƙasa da shi. Sannan wancan kuɗi da kamfanin Orano ya bayar shi ma wanda aka ce da su aka yi amfani wajen siyo jirgin fadar shugaban ƙasa, ina aka yi da wannan kuɗi? A nemi kyardar Ubangiji Allah ka bayyana gaskiya, ka dawo da al'ummar jamhuriyar Nijar haƙoƙinsu. Amin summa amin.